Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so, to ki yi amfani da wannan sirrin. Saboda wata matar auren za ka samu mijin nata attajiri ne ma, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi. Amma kuma sai ya zama baya kyautata wa matarsa, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajen mijin naki ma sai ya ƙi baki. Amma kuma idan ya fita waje sai ya je ya taya wa'yansu mutane kyaututtuka, ke kuma baya miki. To in har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa sakar miki hannu, da mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake mijin naki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ya zama cewar mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi baki. Ko kuma wata macen za ka samu ita da mijinta suna yawan yin faɗa. Mijinta yana yawan wulaƙanta ta, yana yawan ci mata mutunci, yana mata dai abubuwa marasa daɗi. Ke kuma kina son mijin naki, ba kya son rabuwa da shi, ko kuma yana ta miki barazanar ke zai rabu da ke. To in sha Allah ki yi amfani da wannan sirri na mallaka in kina so tsakaninki da miji a samu daidaituwa. Wata macen kuma za ka samu tana tare da mijinta, ko idan mijinki ya ƙara aure, to gaba ki ɗaya sai ya karkata kan amaryar, ke kuma ya watsar da ke. In har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Domin wannan sirrin mallakar, in dai kina da miji, kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, ya riƙa sakar miki hannu, ya buɗe miki bakin aljihunsa, mijinki ya zama a tafin hannunki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake mijin naki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirri na mallaka, to da farko dai za ki samo itace ne na lalle ɗanye. Idan kika ciro shi yana ɗanyen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami, sai ki samo farar takarda, sai ki samo tawada.
Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba, to za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai ki ɗauko ta sai ki ɗaura a saman carbin ki. Idan kin ɗaura a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa buhital lazi kafar da niyyar Allah mijina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Mijin nan nawa Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so, kuma Allah duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Amma kuma yawan samun saɓani kuke zaki da ni, Allah ya daidaita tsakanin ki da shi. Amma aure ya ƙara ya karkata kan waccan ya rabu da ke zaki da ni, Allah ya dawo da hankalinsa kanki. To kullum za ki wuridin fa buhital lazi kafar 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo jajayen zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu sai ki sa ta ta ƙone. Wallahi za ki ga yadda mijinki zai riƙa kyautata miki.